Gobe magana ba magana sulhu da mu da 'yan ba magana sulhu da mu da 'yan ta'adda. Dalilin mu guda kuwa shine inda wani abu ne tsakaninmu da su a matsayin laihi, sai mu ce mun bari mun tuba, ko su su ce sun bari sun tuba. To ba laihi ba ne, sana'a ce, nema ne. Da haka gwamnatin jihar Zamfara ba ta yarda maganar sulhu ba. Kuma inda Allah ya taimake mu, lokacin da ya ga ya ba mu wannan mulki, ana jihon mu, ana cewa mun zo ta wani fati ba na federal government ba, ma'ana mun ciyo zaɓe ga PDP, su kuma gwamnatin tarayya tana ina? APC. To tunanin mai gida Dauda da hangen nesa da kowace hanya za mu bi domin a kawo ƙarshen wannan matsala, mu bi ta a kai ƙarshe. Ya ga dama ya aje fati ne, ya ce mu koma APC a haɗe. Ba haka aka yi ba? Don haka ga da mu da APC yanzu duk gwamnatin guda ce, mu ne APC kuma mu a shugabancin APC. Don hakan ga mun bar ma Allah kaya ne, ba magana sulhu, mun bar ma Allah kaya ne. Muna roƙon Allah ya taimaka mu bayinsa kamar wanda ya saba. Kuma ƙarshe muna addu'a, duk wanda, kamar kwamishina ya faɗa, duk wanda adda hannu da wannan ta'addanci, ko ɗan gidanku ne, ko ɗan gidanmu ne, ko ɗan wane ne, kuma komi yake da wani matsayi, da mu da ku, duk wanda a hannu ga wanda ta'addanci, Allah ya tona mai asiri. Allah ya watsar da lamarin shi. Mun sani addu'a ga Allah ba sai ka yi ta yanzu ya ga dama ya baka, a'a, yana aje mata lokacin da ya ga dama ya baka wannan amsar, ya baka ko ya baka wannan dalili. Muna roƙon Allah sa mun kai kusan wannan dalilin za ka ƙarshen ta'addanci. Allah su isan muna. Allah tona masa asiri.